Jamilu,
Na'am Hajiya.
Tunda abin da ya faru ba mu yi magana ba.
Me fa Hajiya?
Magana auren Alhaji da Mero.
To ai Hajiya, kowane mutum da yake sani abubuwa suna zuwa masa na kaddara inda kuma babu yanda zai yi, ko ba haka ba? So ni wani abu ban wani ɗauke shi wani abu ba.
Haka ne, amma dai kana so matarka ta dawo gidanka.
Eh.
To har idan kana so Mero ta dawo gidanka, ni zan taimake ka.
Haka ne Hajiya, amma yanzu kuma ai aikin gama ya riga ya gama.
Jamilu, tun ran da ka auri Husna nake kallon ka tamkar ɗan da na haifa a ciki. Ka gani kuwa a matsayina na uwarka dole ne in share ma hawaye idan har na ga hawayenka na zuba sai inda ƙarfina ya ƙare.
To yaya zan yi Hajiya? Ni ai yanzu tsakanina da Mairo sai gani sai hange kawai.
Na fa san akwai zafin rabuwa da uwar gida wacce aka haifi 'ya'yaye da ita. Ban damu da cewa 'yata kake aure ba, duk da ba a son abin da zai taɓa zuciyar Husna. Saboda haka, kai ma kanka ba zan so abin da zuciyarka za ta taɓa. Kamar yadda kake son Mero, ita ma har yanzu tana nan tana son ka.
Hajiya, wannan al'amuran yana da wahala. Kin ga Mairo mata aure ce, kuma sirikina ta aura. Ni wannan al'amarin abin da na fi gani shine kawai mu nesa nesa da juna.
To shi kenan, idan ka samu guri, ka tsaya kawai in sauka. Na gode. To shi kenan, idan ka sake tunani sai ka neme ni cikin sirri sai mu san yadda za mu yi.
Insha Allah.
Ni fa na ce miki na yarda Umma ba ta kan hanya mai kyau, amma hakan ba zai sa na bi wannan yarinyar mai rawa dan ban yarda da ita ba ko kaɗan.
Ba wani mugun abu a ranta fa.
Ke kina da hankali ko Nabila? Ba ki san sharrin mata ba ne.
Don Allah ya yi Ahmed, ka yarda da matan nan.
Na yarda da abin da ta faɗa. Gaskiya ne, amma ita kan wallahi ba zan taɓa yarda da ita ba.
Hajiya ce ta dawo?
Eh, kamar ita ce ta dawo.
Mu je mu same ta.
Sanda zuwa Hajiya. Eh, ke muka biyo Hajiya.
Ni kuma?
Eh, mun zo ne mu yi magana.
A kan me? To ku zauna.
Duk na san irin shirye-shiryen da kuke yi, ke da Umma Bulke akan auren Yaya Husna. Ba ma wannan ba, duk ba kya ɓoye mun komai gun malamai da bokaye domin karan gida da tsaron kai.
Babu kyau ne?
Habu Humaira ya faɗa min duk mutumin da yake bin bokaye ko malamai hatta ibadarsa ma ba ta amsuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da dawowa ranka ya daɗe.
Yau sannu.
Sannu da zuwa anko.
Yau sannu. Allah sarki. Idan na kalli wa'annan yaran wallahi tausayin su nake ji. Wai a ce gidan mahaifinsu ya gagare su zama?
A'a. To ai na ganin ma gidansu ne domin kai babansu ne. Ni wallahi da na ji kayi shiru na ɗauka ma kawai ka ƙyale maganar Jamilu ne.
Gaskiya ni bana son a zo a kuma maimaita maganganun da ka gaya masa jiya.
Kin ga, na yi da gidan nan kamar gidan mahaifinsu ne. Amma idan kika tsaya kika kalli irin yanayi da kuma halin da ya sa suka baro gidan suka dawo nan gurin, ai shine abin takaici.
To amma abin da zaka duba shi ne shekarar mu fa 15 ba mu taɓa haihuwa ba. Kuma yanzu Allah ya kawo mana 'ya'yan nan har guda biyu.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Amma kin san wani abu? Akan hakkin yaran nan, wallahi sai na ɗau mataki.
Mataki kuma? Wani irin mataki zaka ɗauka?
Ki zuba ido ki kallo, za ki ji wanda dawowar.
Na ji, kai kuma fa?
Wato Hajiya, ni ma magana hakan take. Ai duk abin da ya shafi maganan bokayen nan, Hajiya, duk ƙarya ce da yaudaran mutane. Sannan su sa mutum a hanyar lalata mishi rayuwa, Hajiya. Yanzu juba abin da ya faru. Ko wannan abin da ya faru, Hajiya, ya ishe ki ishara.
Ya faru kamar yaya?
Aikin da aka wa Husna ya yi, ya biya kuɗin shi. Amma kuma da Allah Allah ne, Hajiya, da ya tashi yin nashi sai ya hurgo ta wajenki. Kin ga ta yi kishiya da yarki, yanzu kuma ta zo za ta yi kishi da ki.
Wato duk na ji bayanin ku. Kuna nufin Mairo ta ci gaba da zama a gidan nan ko? Ku kuma ku ci gaba da yi mata biyayya kamar yadda kuke min ni mahaifiyarku.
A Hajiya, a nan kuma an samu saɓani. Dan na riga na gaya wa Nabila, wallahi tallahi ba zan ma yarinyar nan biyayya ba. Dan ba dan Allah ta shigo gidan nan ba. Ta zo dan ta rama abin da aka mata ne. Dan haka ba biyayyan da zan mata, kuma dole ta bi abin da kike so.
Kai kenan da ka san darajata. Amma ita wannan shashashar ai gaba ɗaya ma tarewa ta yi a wajenta sai yadda ta yi da ita.
Amma fa ita ma yanzu na ga ta zama uwa.
Uwarki ba? Ba dai uwata ba.
Allah baka haƙuri.
To ai ni kowa ya sani a gidan nan ba na shiga harkan mutane. Dan haka ba zan shiga harkanta ba, kar ta yadda ta shiga harkata. Kuma dole ta miki biyayya, Hajiya.
Ku yara ne, ba za ku gane ba. Ba ku san yadda na tsani kishiya a rayuwata ba. Kuma gashi an riga an yi min ita. Amma ina mai shaida muku duk yadda zan yi in gabata gidan nan sai na yi. Kuma na gode da shawarar da kuka bani, kuma zan je in nazari.
Nabila, ni fa bana son ran Hajiya yana ɓaci. Ke ma ya kamata ki gane haka.
Amma fa ya zama dole a faɗa mata gaskiyar da za ta amfane ta.
Wato shigowa ma kai ka rabu da ni.
To me yake so in yi?
Habibi, idan na ɓata maka rai ka yi haƙuri.
Ni ba wani ɓata min rai kika ba, abin da kika yi.
A'a, ranka ya ɓaci mana, saboda kawai na fita anguwa na bar yara. Gashi nan duk ka bi ka kicicciɓe, kuma na ga yaran nan ba wasu ƙananu ba ne waɗanda za a ce ko jarirai, kuma za a ba su nono ko kuma dai dole sai an tafi da su anguwa. Shi fa yanzu fa Usman.
Kin ga da Allah tsaya. Tsaya da Allah. Idan har kin san abin da kika yi ba laifi ba ne, to don me zaki zo ki dame da surutu? Ba na son jin wannan magana.
To, Allah ya baka haƙuri, amma yanzu ina ka kai su?
Na kai su inda aka fi ji da su, inda za a fi kula da su.
To ni ba na kula da su ne ko kuma dai menene? Dan Allah dan Annabi ba wannan, ka yi haƙuri ka dawo da su.
Ba zan dawo da su ba.
Allah ya baka haƙuri.
Amin amin. Da Allah ki kashe mota ta in za ki fita.
A Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home P&D Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallo da masu sauraron mu masu albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban cibiyar ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima. Cibiyar da a kullum ƙoƙarinta shine ta ga ta sama wa al'umma waraka da kuma sauƙi akan larurorin da yake damunsu. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Bauchin Yakubu. Insha Allahu zan zo cikin garin Bauchi ranar 25 ga wata zuwa ranar 28 ga watan tara domin gudanar da aiki a nan Fadamar Mada. Daga cikin garin Bauchi zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta, inda zan fara aiki a Jambutu Bypass daga ranar 30 ga watan tara zuwa ranar 5 ga watan 10. Zan gudanar da aiki na ba da magani da kaina insha Allahu Rabbi. Wanda daga cikin garin Jimeta zan tafi cikin garin Mubi, inda zan fara aiki da izinin Ubangiji ranar 8 ga watan 10 zuwa ranar 20 ga watan 10. Zan yi aiki na tsawon kwana 12 a cikin garin Mubi, inda za mu ba da maganinmu a nan unguwar Kolere bayan INEC office kusa da gidan Alhaji Umaru Jibrilla in Allah ya so ya kuma yadda. Daga cikin garin Mubi za mu zo cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda za mu fara aiki da yardar Ubangiji daga ranar 23 ga watan 10 zuwa ranar 30 ga watan 10 a nan cikin garin Kano a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Ga duk wanda yake da jinya ko kuma larura yana iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kai tsaye a ko ina yake a faɗin duniya, kuma za mu aika masa magani da izinin Allah. Cibiyar Alhikima tana da manyan rassa kuma a jamhuriyar Nijar a cikin garin Yamai da kuma Maraɗi da Tawa da kuma Damagaram. Ga duk mai buƙatar maganinmu yana iya kiran lambar wayar mu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne.
Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan magaji kenan, ɗan gada kabu na koya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya najmatul qalb.
Wa alaikas salam ya ruhul qalbi.
Iyaye gida.
Ka sani ba mafarkinka na yi?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato kullum mafarkin juna muke yi. Masha Allah.
Daman dalilin kiranka, Umma ta ce Umma Mairo amarya Abba, jiya na bata labarinka, shine ta ce tana son ganinka.
Na'am, na'am, to insha Allah zan samu lokaci ne kuma bi iznillah zan zo.
To shi kenan. Allah kawo ka lafiya. I love you.
Amin habibti, na gode ƙwarai da gaske.
Gaskiya duk macen ta samu namiji mai tsoron Allah kamar Habu Humaira, ta yi babbar sa'a a rayuwa.
Idan shi ba zai zauna da ke ya miki nasiha ya miki faɗa ba, to tabbas ni zan miki. Saboda na lura cewa gaba ɗaya baki da imani, baki da tsoron Allah.
Ba da tsoron Allah kuma.
A to kina da tsoron Allah? Za a ɗauki yara ƙanana a raba su da gidan mahaifinsu a kai su wani guri?
Biki nuna damuwa ba? Sannan daga auren ke saki matarsa ba za ki hana shi ba?
To ai matar shi ni ban ce ya sake ta ba. Yara kuma da ake magana kansu ban ce ya ɗauke su ya kai su ko ina ba.
Ke Husna, idan ni zan yi magana ki maida min yanda ke ga dama, to shi ba sa'an ki ba ne ba. Ni ma idan yana min faɗa shiru nake yi. Saboda haka ya kamata ya gane cewa wannan ubana ne, ya fi ƙarfin yaya a gurina. Ki taka a hankali na gaya miki.
Kar kai mamaki, ba mamaki inda ta baro ta tarar dama na gaba ana faɗa in faɗa da su.
Ina za ki je?
Ai ne ba zan juri kowane irin maganganu ana faɗa min su ba.
Dawo. Ba ki dawo ba? Aka ban na saba mata kamar
Ba abin da zaka iya mata. Ka gane ai, ba abin da zaka iya mata domin wannan da kake gani akwai abin da ta taka tunda kaga tana wannan abu.
To me ta taka yaya?
In na faɗa ma ba yadda za ka yi ba. Ba ta dai ta ci gaba da yi. Za ta zo ƙarshen layi. Lokacin da ta zo ƙarshen layi ta san me take ciki. Ni bari in koma. Wannan iri Allah ya sauƙa. An yi na ɗauka cewa wannan mata taka Husna ita ma kamar Mera take. Wadda idan aka zo aka same ta za a yi mata nasiha za ta tsaya ta saurari mutum. Amma abin mamaki sai na ga ita saɓanin haka take. Gaskiya ka yi gaggawa sakin Mero.
Yaya, ita fa wannan mai ran da ake magana fa babu irin cin mutunci da cin kashi da bata min a gidan nan ba. Ta kira ni maci amana, ta kira ni ɗan iska, kuma wai dan kawai na auri Husna.
To ani na ɗauka cewa za ka ba da kamar sati ɗaya. Kar ka manta fa, kana auren Husna ko sati ɗaya baka yi ba, ka saki Mero. Ko dan baka san irin raɗaɗin da suke ji a zuciyarsu yayin da suka tsinci kansu a halin da aka musu kishiya ba. Kuma ka ce matsalar shine ba ta da tsafta, kuma girmama mu da mutunta mu da take yi ba za ta ci albarkacin wannan ba, bai shafe rashin tsaftar da take ba. Duk baka duba wannan ba. To, in ma an je a haka, kai ɗin wace hanya ka biyo don kai da ita ku haɗu ku gyara wannan matsalar? To ni dai gaskiya zan gaya maka, wallahi ka tafka kuskure. Na ba ku lafiya.
Lalle yara ma sun girma. Wallahi da ina wajen suka gaya miki wannan maganar da duk sai na sarara musu mari. To wai yaushe suka san rayuwar ma har da su san daidai da ba daidai ba har su gyara miki.
Ba ma ya irin Labila. Ai mai gaba ɗaya ta gama sai yarinya nan. Kullum a wajenta take raba dare, in kin ga ta bar gurinta sai dai Alhaji ya dawo.
Tabɗijan, lalle yarinyar nan ta san sheri. Wato sun yi sun yi aiki shiga jikinki wato ya gagara shi suka da kan 'ya'yanki.
Ni ma haka na gani.
Tabɗijan, yaya ki bar ni da su. Na rantse miki da girman Allah sai ta bar gidan nan. Amma yaushe Alhaji zai da ɗakin ki?
Yau ne.
Yau ko? Riƙe wannan. Riƙe mana.
Bilki, ba zan ɓoye miki ba. Na gaji da amfani da irin waɗannan abubuwan.
Kin ga matsalan ki kenan ai. Ai ko in dai har kin gaji da aiki irin wannan abubuwan baƙin ciki bai tattaru da barin ki ba kenan yanzu kika fara shiga damuwa.
To ai baki sani ba. Duk wani shiri da zan yi, na yi shi in ga lalle lalle kishiya bata shigo gidan nan ba. In aka ce za a yi lissafi, ina ɗaya daga ciki a ƙasar nan wacce take da ƙoƙarin wannan himmar. Amma ke ga kishiyar nan sai da Alhaji ya sammace ne ya kawo min kishiyar nan. To kuma me zan tsaya ina ɓata lokaci na? Kuma fa Bilki ki tuna fa a rasa wacce za a kawo min gidan nan sai wacce ta fito daga gidan 'yata. Ba kya gani yanzu? Alhaki kwikwiyo ne me shi yake bi? Zuwan fa Mera gidan nan gaba ɗaya ta min da hankali.
Shi yasa na gaya miki ba abin da za a fasa. A baya kin sake jiki kin gama yadda namiji kina gani kamar ba zai kawo miki kishiya ba. To kin gani yanzu kuma gashi ya nuna miki halin nasu na maza. Da haka yanzu ne ya kamata mu fara aikin da za mu yi. Na haka ki daga hankalinki akan wannan lamari, ke dai in na ka miki abu ki aiki da shi kamar yadda na gaya miki.
Ni na gaya miki ba zan kuma amfani da irin wannan ba. Ni yanzu abin da nake so ba zan ƙara yin wani abu na sihiri ba. Na fi so mu ƙulla sharri da makirci irin namu na mata.
Sharri na makirci kuma?
Ƙwarai kuwa.
To ta ina za mu fara?
Akwai wani yunƙuri da na fara ta wajen Jamilu.
Jamilu? Kina nufin Jamilun Husna?
Shi.
Ta yaya?
To ɗan tsito, ba abin dai da za mu ce sai dai alhamdulillahi, mun gode Allah, komai an samu nasara.
Me kake nufi da wannan kalmar?
Cewa ne alhamdulillahi, mun gode Allah.
Ba ruwan Allah da wannan magana. Saboda ba ta gurinsa muka bi ba. Ta wata hanya muka bi daban buƙatar mata biya.
To me zan ce?
Sai dai ka gode musu ko kuma ka ce madalla.
To madalla ɗin, madalla.
To ko kai fa, me ake ciki yanzu?
To ɗan tsito, takarata ta tabbata. Yanzu komai da ni ake yi a jam'iyya. Idan ma babu ni ba a shirya wani abu mai muhimmanci.
Madalla, ai abin da muke so kenan. Ai ita wannan yarinyar da ka aura, to komai ai a gurinta yake.
To me kenan?
Ko ma wace ce? Daga ran da baka ɗakinta, ranar zaka ga canji sosai. Al'amuranka suna tarwatsewa. Manyan mutanen da kaga kake mu'amala da su suna jajja baya da kai. Zaka ga kamar ana maka zagon ƙasa. To da zarar ka koma ɗakinta, zaka ga komai ya tafi daidai.
To ɗan tsito, yanzu idan na koma ɓangaren uwar gidata ta bawa da kwana, sai abubuwan siyasa nasu taɓarɓare? To me hakan yake nufi?
Saboda ita ba a gunta sa'ar take ba, tana gurin ɗayar.
To babban magana.
To mu dai ba za mu hana ka ba. Duk inda za ka kaji, amma dai gaskiya ce mun faɗa maka.
A'a, a'a, ina nan tare da Mero, ba abin da zai raba mu. Ina nan tare da ita. In ma ya kama in sake uwar gidan sai in sake ta ni.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, to da yardar Allah matuƙar muka bashi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifansa aka yi da sikila, maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa kaga yana rabuwa da ita. Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, alama alhalin kiliya su ne. To matuƙar muka bashi ɗa'an and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadar larura yayi za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri. Muna bakin kasuwa na Dambuwarat. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati.
Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa. A garin N'Djamena, unguwar Gasi, JD Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
Dalilin mai maganin muka zo.
Me yake damun haka?
Bari mai magani, kwana muke yi babu bacci.
Gaskiya ba ni da wannan magani. Amma shawara ɗaya zan ba ku, a kai shi Shafa'ul Islam Medicine Center.
Ai ƙwararru ne, fitattu ne, sanannu ne, an san su a fagensu. A wannan cibiya ne da karin kaina na je na kai labarin larura ta, suka bani magani, kuma cikin ikon Allah na sha na warke. Suna da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba za a baka magani ba sai an gwargwaje irin larurar da take damunka, sannan a baka maganin da ya daidai da ita. Kuma cikin ikon Allah ka warke. Suna zaƙulo magunguna ne da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yadda ai amfani da su. Mu tashi mu garzaya.
Abubuwan da yake damun nasa ma duka insha Allah masu sauƙi ne.
To yanzu likita ya za a yi kenan?
Ga wannan maganin. A basa shi ya sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Biiznillah duk wannan abun nan zai tafi.
Allah saka da alheri. Na ga miki duk irin larurar da take damun mutum, da ikon Allah suka zo suka gwargwada. Kin ga dai gwaje-gwajen da aka yi masa, awa 2 ana gwaje-gwaje. Yanzu sai batun kuɗi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi mai cibiyar
Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina yan uwa masu buƙatar maganin haihuwa
ko kuma suke fama da cutar infection
ko tsinkewar maniyyi. Haka kuma ina masu buƙatar maganin zafin jiki,
zafin tafin hannu ko na ƙafa,
ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma.
Cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine Center
tana bincike a cikin littattafan addini domin zaƙulo magungunan cututtukan da suke damun al'umma don ta harhaɗa su a samawa al'umma maganin da zai warkar da su.
Don haka masu buƙatar waɗannan magunguna
za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Kano, a Maidile Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalolin da suka shafi 'ya'ya mata, kamar ciwon fibroids wanda yake damun mata, yakan hana su haihuwa. Dukkan matar da ta zo wannan cibiya tamu za ta amsa sunanta mace a gurin mai gida.
Ina maza masu buƙatar maganin ƙanƙancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar asma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta, hypertension, ciwon hawan jini. Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje mu gano matsalarka kan mu baka maganinka insha Allah. Domin ba ma yin cuta daban, magani daban.
Assalamu alaikum, sunana Umar Abdullahi daga babbar cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima mun shirya sab domin kawo muku ingantattun magunguna na masu fama da ciwon olsa, ciwon koda ko kuma ciwon hanta wato hepatitis B. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya ma kai buƙata, hakan yakan haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da kankancewar gaba ko kuma zubar da farin ruwa, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar kaikai masaimasi ko kurajen masaimasi cikin maza da mata, da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku iya ɗaukan lambobin mu ta WhatsApp kamar haka, ko kuwa kai tsaye za ku iya kiran mu ta wannan lambobin kamar haka. Muna nan a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Mai Kale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. A jihar Kano muna nan a Gwammaja Aljazira, tagwayen gida Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba 11. Muna tura magungunanmu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka. Darun Ni'ima, jama'a sai kun zo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata.
Wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya aka yi kwaɗar Zara? Ya aka yi kaci amana ta? Yarinyar da nake so na aura shine zaka zagaye kace ita kake so?
Kada ka ce kana zargina da cin amanar ka.
Duk abin da kake tunani haka ne.
Ban taɓa tunanin cin amanar duk wani wanda ya san ka ba, ballantana kuma kai Haidar. Wannan maganganun naka su ne suke nuna cewa baka san girma da darajar alaƙar da ke tsakaninmu ba.
Kai ka san girma da darajar alaƙa ne?
Ka iya bakinka tun kafin duniya ta ɗauke mu a matsayin masu butulci da amincin da aka daɗe ana ginawa cikin tausasawa.
Namiji ba shi da tabbas.
Babu dalilin da zai raba ni da ita, sai dalili guda ɗaya.
Wani dalili ne?
Mutuwa.
Na daɗe da sanin ki a cikin mafarki na.
Ba za ka same ni ba, saboda ni ba taka bace. Ka bani tabbacin rayuwa da kai na har abada.
Ni zaɓin Zara ne.
Zan aikata abin da baka aikata ba akan Zara. Komai zan iya maka.
Kamfanin Kiyaya Production ke sake gabatar muku da ci gaban shirinsa na Haɗarin So zango na biyu. Hausawa kan ce ranar biyan buƙata ba a bakin komai yake ba.
Ya zama dole ka rabu da Zara idan har kana so ka rabu da duniyar nan lafiya.
Dan girma Allah ki haƙuri kake fushi da ni.
Ka tattara su ku kama hanya ku tafi tun kafin wani abu mummuna biyo bayan ku.
In ban da tsotsayi da kaddara, ba abin da zai kani gidan nan.
Na haƙura da rayuwa da babu farin ciki a cikinsa. Saboda shi kanshi farin cikin ma babu shi.
Tsinuwa ta za ta tabbata a gare ka.
Tabbas idan hakan ta faru mutuwa zan yi.
Kuma dan Allah ka taimake ni ka tabbatar mata da cewa wallahi babu hannuna.
Shine babban maki a gare ki.
Ni fa ina zargin shi mama.
Babu hannuna akan abin da ake zargi na da shi.
An dake shi, an tuhume shi, amma har yanzu jikinsa bai sauya ba. Za a ga Habib duk inda suka je suka ɓoye shi. Ina takaicin wannan al'amarin.
Ta haukata shi, ta ɗimauta shi, ta galabaita shi, sannan kuma ta saka shi a cikin mawuyacin hali duk a cikin shirin Haɗarin So.
Me ya shafe ni dan an sace shi?
Muna zargin da akwai sa hannunka a ciki.
Ba zan kwana a nan gurin ba.
Ban ce za ka kwana a nan ba.
Dole ne zan tafi yanzu.
Ya isa ka.
Kar ka sake ɗaga mun hannu.
Ban san magana banzan ka.
Tunda nake ba taɓa wulaƙanta ni ba.
Kuma zai ci gaba da rayuwa akan kuskure.
Dan ka sake ɗaga mun hannu zan karya ɗan yatsanka.
Wannan rayuwar ciki take da ƙalubale umma.
Ni ban taɓa ganin ƙalubale irin naka ba Haidar.
Skandala!
Ko ne ko shi.
Me kike nufi?
Zan iya rasa Fatima.
Shin wace wahala masoya ke sha domin cimma muradin zuciyarsu? Amsar ku tana nan a cikin shirin Haɗarin So. Zango na biyu. Labari gami da tsarawa Abba Harara. Ci gaban shiri Anas Adamu Ƙaraye. Sannan ya samu kintsatsen shiri daga mai shiryawa Kabiru Kiyaya.
Wallahi ba za mu zuba masa ido ba.
Na tsorata da al'amarin shi.
Na tsane ka.
Me ya haɗa ka da ƙanwata? Tsautsayi.
Ya mutu fa.
Ba ka da tunani ashe zan fasa maka kwanya. Muna cikin wannan yanayin.
Ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Me kake nufin ka ce mu?
Gaskiya za ta yi halinta.
Ke ta wace Zara kuma ni ma naki ne ke ma kin sani. Fatima ta wace ni kadai. Ka kure na mu hankali mana malamai.
Haɗarin So. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Asabar a tashar Kiyaya Hausa TV da ke kan YouTube. Ku dai kar ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Za mu dawo muku da wani sabon salo a cikin wannan shiri na Haɗarin So.
A tashar mu ta Kiyaya Hausa TV. Mun gode.